Kaga fa gidan maman Kwarade ba su biya kuɗin ruwan nan ba. Ya kamata in aka koma wallahi har cike ka higa ka wannan. Kuma wannan matar da an gaya ma, kar a ƙara karɓar kuɗin ruwanta. Allah, kar a ƙara karɓa. Kar a ƙara karɓa. A me shayi?
Allah taimaki ka.
Ya yau?
Ya gida, al'amura?
Kai, alhamdulillah, ya kasuwar?
Alhamdulillah.
Kai, ina mu cikin nishaɗi wallahi yau ɗin.
Me ya faru?
Ai yau haɗin kauri za ka mun.
Ka ce haɗin kirin ba.
Haɗin Wallahi tallahi irin Yawwa.
Ka ce haɗin kirin ba zan ma. To da me da me za a haɗa ma?
Ai baka san me na taɓa ka da alkhairi ma.
Ina jin ka da alheri.
Ina can kwanan layin su mai unguwa.
A unguwar mu kenan.
Yawwa, can lungun da ba a bullewa.
To ai ga gida na tafi, ai kai na kai sani ne baka bai.
Allah sarki, ka ce kai ma ana.
Ta anan nake yi. To ya za ka yi tun da sana'a ta kai ka ai nan za ka.
Na gaya ma. Wallahi haka ne. Na gaya ma yau ɗin nan akwai wata kwastoma ta. Wallahi ina gaya ma, wallahi baiwar Allah nan mun fi shekara 2 tare da ita. Wallahi da aurenta, amma matan nan tana duba mu.
To fa.
Tana nan ina wani gida layin nan mara ɓullewa, gidan nan mai jan ƙofa.
Me jan gate nan.
Kwarai da gaske.
Me jan gate yana kallon arewa.
Yawwa, momi, ni yanzu so nake ma in lalata mata aure wallahi yanzu in aure ta. Saboda tana nan rasa.
Wai wanne suna ma kace min ne?
Momi na ce, momi.
Mo?
Momi.
Mo.
Momi.
Wai da Hausa ka gaya min koko da Larabci?
To wanne yare na iya? Ka san Da Hausa nake gaya ma.
Me kace? A wanne suna ka?
Momi na ce, nan gida mai jan gate, layi mara ɓullewa.
Kaga babu abin da zai hana amma wulakanci. Ce mutuncin ga iyalin na? Momi ba ka ce.
Ba mai shayi ba ma haka da kai.
Ai a iyalin na? Iyalin na?
Kai, ina nufin kwanan nan za ku tafi maka tare.
Eh, a iyalin na? Kaga kiran 'yan sanda ya waje ba dahuwa kanka, ina wayata?
Kaga shi wancan.
Au, gudu.